To shi wannan abu ne da ya kamata dukkanin mutum, musamman a yanzu wannan zamani da muke ciki, da babu abin da kai wa wani, kawai yana can ya ƙullace ka a cikin zuciyarsa. Wani baka da gadonsa, bai da naka, amma yana da gadonka na masifa. Kuma yanzu zamani ne da sharri yayi yawa a cikinsa da masifu, masu ƙulumboto, masu kaza, masu waye duka da suka yi yawa. To shi yasa muke ta faɗe, duk abin da za ka yi a cikin kaso 10 da za ka yi na neman jalabi ne ko menene za ka yi, to ya zamantana kaso 9 a ciki, ko kuma kaso 8 ko kaso 7, ya zamantana lallai ya zamantana wannan dafa'i. Sabida me? Ka nemi dafa'in da yake na kariyar jikinka ne, wanda zai warware, buɗe, share da haskaka taurarin mutum, saboda su ma ana zuwa a je, in aka je aka yi maka abin da za a yi a jikin taurarinka aka rufe, wallahi kai ƙwandalar da za ka gani ka sata ma wallahi ba ka ganta. Kuma kai kaɗai za ka ji kana jin haushin kanka, ka ji me kaza. Shi yasa wata take cewa me yanzu ita ba ta jin tsoron maciji kamar yadda take jin tsoron mutum, saboda mutum da aka ce sai Allah ko ya mutu sai an ɗaure, eh hakan ne, ba ƙarya ba ne ba. To shi yasa ‘yan uwa al'ummar manzo Allah, mu sa dafa'i a gabanmu, sabida shi ne shi dafa'i kamar kai ne ka je wajen gyaran mota, baƙin mai ko wannan farar shaddar, baƙin mai sai ya zo ya zuba a jikinta ko kuma gawayi, za ta yi me? Kaga za ta yi baƙi. To wannan baƙin nan da ta yi, sai na je na ɗauke ta sai na kai wa mai wanki. Wannan mai wankin nan da na je na kai masa, shi kuma da fari me zai ne abin da zai duba yanda zai ga ya tsaftace wannan wajen? Ko da shi ne ake cewa farazol, amma yanzu shi ne haifo. Zai nemo haifo, sai kuma ya nemo kilin, sai kuma ya sami me, ya samu ruwa na daɗi, sai ya tsoma ta a ciki. Zai iya ya barta ta kwana, duk wannan baƙin da dattin nan duka ka zo ka tarar da shi kafitalinsa babu. To haka yake, ka sani haka dafa'i yake a cikin jikin ɗan adam. Za ka je gashi kana kallo, ka je ka shirya harkoki na kaza, kai ni na rasa me yake damuna, a'a harka ta girgire ko ta ƙi yiwuwa, gashi fa abin fa an zo gashi za a yi a gama, sai ka ga abin nan ya ƙi yiwuwa. Ko kuma wanda zai zo yau rashin lafiya, gobe rashin lafiya, ya rasa menene abin da yake damunsa. Wani ma a je har wajen likitoci a rasa meye abin da yake damunsa. To ka zo ga dafa'i zan gaya maka wanda za ka je ka aiwatar da shi dan Allah, dan zatin Allah, kuma dan manzon Allah. Amma kai wa annabi salati. Eh, mu fatanmu da soyayyanmu a ƙaunaci manzon Allah, a yi wa annabi salati. To wallahi ba abin da ba za mu gaya muku shi ba, sabida wa? Sabida annabi Muhammadu. Tunda me, kuna ƙaunan mu ne, kuna son mu, kuma har kuka yadda ku zo wajen mu ku zauna ku ɗauki abu dan wa? Dan manzon Allah. To mu ma kuma za mu gaya muku dan manzon Allah. Abun ba shi da wahala, a ko ina kake a duniya, a ko ina kake a duniya za ka iya yin sa. Yawwa, da fari ana nemo, za ka je ka laluba ka ga ina ne inda tumfafiya take. In ba za ka iya ba, ka sa wanda kake kallo zai iya ya je ya ciro maka. Amma ta yaya ake cirewas? Eh, shi ne ba? To yanda ake yi, za ka je, in so samu ne an fi so a je ran Talata ko kuma ranar Asabar. Musamman yaushe? Musamman Asabar, tunda ita Talata za ku ga masu jifa ne suka fi ƙarfi a cikinta, da Talata da Asabar. To haka za kuma abin da za ka matsa na dafa'i shi ma ka matsa a cikin Talata da yaushe? Da Asabar. Yawwa, in ka je Za ka je, in kuma so kake abin ya zama maka baƙi baƙin dafa'i, to sai ka je ka samu tumfafiya ta maƙabarta. Eh, ta maƙabarta ba. In ka je za ka buɗe hannunka haka, za ka karanta tabbat yada abi lahabin wa tab zuwa ina? Zuwa hablum min Masad. Kun ga, sai ka tofa a hannunka, sai ka daki ganyen. In ka daki ganyen, in ya waɗo, to sai ka ɗauke shi, sai ka kuma karantawa, sai ka daki wani. Dukkanin wanda bai waɗo ba, kakka ce wannan ai na riga na tofa na daka, bari in ɓallo shi. A'a, in ka ɓallo ka karya abinka. So ake ka tofa sai ka daka, sai in ya waɗi ka ɗauka, ka tofa ka daka, in ya waɗi ka ɗauka. A haka sai ka ɗauki guda 9 ko ka ɗauki 11. Kada wanda ya sa 21, babu 21, ko ka ɗauki guda 40 da nawa, 41. Amma in so samu ne an fi son wannan guda 41. To shikenan, sai ka taho gida da kayanka. In ka zo gida da shi, sai ka same shi, sai ka kirɓa shi. In ka kirɓa shi, to alhamdulillahi, al'amari ya haɗu. Can ga ɗan ruwanka na ɗumi. To in ka ɗauko wannan ruwan ɗumin nan, sai ka ɗauko wannan ganyen tumfafiya da ka jajjaga, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan ɗumin. Sai ka ɗan bar shi ya ɗan sami ‘yan mintuna, ko da minti 5 ne ko minti 4 ko minti 3 ko minti 10, kada ya gaza haka. To ba a shiga mai banɗaki a yi wanka da shi, ba a shiga banɗaki a yi wanka da shi. Za ka samu waje ne, idan kana da ɗan dutse haka ko na bulo ne ko kaza, sai ka ɗan hau kai, ƙasa ga ƙasa ko yashi, sai ka yi wanka da shi, kana mai ƙudurcewa a zuciyarka, Allah, na lalata dukkanin wani abu da aka yi min tun daga ran da aka haife ni izuwa mai ran da zan koma izuwa gare ka. Allah, in dai kaidi ne na abin halitta, Allah na lalata shi. Ɗan uwa, ka yi tawassuli, dukkaninku ku yi tawassuli da girman manzon Allah ku gani. To in kai wannan abu, to shikenan, sai ka ɗauko kayanka sai ka sa. An fi so lokacin da za ka kwanta bacci ba, lokacin wannan lokacin. To in ka yi ka ƙare, sai ka je ka nemi waje sai ka kwanciyarka. To abin inda yake, wallahi sai dai in ba ka riƙewa ko ba kya riƙewa ka ce me, amma tabbas sai ka yi mafarkin wani irin jifa aka yi ma, yaya aka yi jifan, kuma sai ka yi mafarkin wannan abin ya lalace. Eh, a sosai kuwa, kusan ko da yaushe mi alhamdulillah, ba abin da mu cewa Allah. Ko yanzu hakan nan magana da nake maka, in Allah ya yarda, daga muna tashin nan zan je zan ɗebo na. Eh, kullum sai mun yi. To Allah ya ƙara annabi daraja. Eh, a riƙe, ba a yi a ban ɗaki, ba a yi a ban ɗaki. Eh, ka samu abu a nan tsakar gidanka sai ka zauna, ko kuma mai ƙofar gida ko wace ce, amma dai kada ya shiga kwata. Sabida me? Sabida ayar Ƙur'ani da ka tofa a hannunka ka buga. To wani zai iya cewa ba rubuta aka yi ba, ai an taɓa ta. Eh, an tofa an ka dake shi da ita, ai da wannan ayar aka yi amfani, wannan tabbata ya dabba. To Allah ya ba mu nan, Allah ya amintar da mu. To masha Allah.